Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah, mun gode maka Allah da ka kawo mu wannan rana. Za mu yi bayani ne akan ɓataccen aure a musulunci. Ɓataccen aure a musulunci sun kasu kashi bakwai. Kashi na farko, akwai auren mutu'a wanda 'yan Shi'a ne suka fi yin shi. Sai kuma 'yan jami'a wasu daga cikinsu. Aure ne na wani lokaci takaitacce, haramun ne a musulunci. Sai aure na biyu shine auren sharaɗi. A sanya aure, miji ya sanya wani sharaɗi ko namiji ya sanya wani sharaɗi cewar he ta yi shi kafin ya aure ta. Saboda haka wannan haramun ne a musulunci. Ba wata dokar da aka sanya mishi idan ba dokar musulunci ba ne. Saboda haka duk dokar da ya sa idan ta saba wa addini, to haramun ne wannan abu, wannan dokar. Sai aure na uku, auren da aka yi shi na kashin wuta. Mace ce miji ya sake ta saki uku, to tana so ta koma wajen tsohon mijinta, sai ta je ta wani aure da nufin cewar za ta fito ta koma wa wannan tsohon mijin nata, ko kuma a haɗa baki da sabon mijin da tsohon mijin, ya je ya same shi ya ce, "Don Allah ka auri matata na ɗan wani lokaci, ka sako ta, ina so in maida ta," ma'ana uwar 'ya'yan shi ta baya kenan. So saboda haka da yarda tsohon mijin da yarda sabon mijin haramun ne. A'a, ba su sani ba, ita matar ce kaɗai ta sani. Ita daman ta san cewa ta yi auren ne da nufin wani lokaci ta fito don ta koma wa uban 'ya'yanta. To wannan auren haramun ne, he dai in shi ne wani abu ya haɗo su can daban ya sake ta, to shi ne wannan ba matsala, za ta iya koma. Amma idan da nufi a cikin zuciyarta, shi Allah ba a mai wayo. So saboda haka haramun ne. To da aure kuma wanda yake ba waliyi, auren da ba waliyi shi ma wannan haramun ne. Ita mace dole he ta samu waliyi, ko da ɗanta ne ko ƙaninta ko yayanta, ko da ba mahaifa. So saboda haka shi namiji zai iya wakiltar kanshi ya karɓar wa kanshi aure, amma ita mace komin girmanta dole he ta samu waliyi. So saboda haka wannan auren shi ma ya zama haramun a gare shi a musulunci. Dole he an samu waliyi. Da kuma mutumin da ya harama da aikin hajji, shine na biyar. Wanda ya harama da aikin hajji, wanda ya harama da aikin hajji shine wanda zai tafi aikin hajji, shi ba zai yi aure ba, ba za a bashi aure ba, kuma ba zai wakilci wani ya ce zai ba da auren wani ba, saboda wannan harama da aikin hajji da umara. Sai kuma na shida shine aure, na biyar shine aure a cikin idda. Wannan kowa ya sani, idan mace mijinta ya sake ta tana idda, ko kuma ya rasu tana iddar rasuwan mijin nata, ko ta kaba zan ce. Saboda haka ba hali wani namiji ya zo ya ce yana santa. A musulunci haramun ne har sai ta da iddarta ko ta gama takabarta, sa'ilin ya zo ya ce yana santa. Sai aure na shida. Aure na shida shine auren da ba waliyi. Auren da ba waliyi wannan ɓataccen aure ne. Dole sai da waliyi, dole he da waliyi. In ba waliyi ba aure. Aure in ba waliyi ba aure. Shi namiji zai iya wakilta kanshi ya karɓar wa kanshi aure, amma ita mace dole he tana da waliyi, ko ɗanta ko ƙaninta ko yayanta ko dai wani nata dai ya zama waliyinta. So saboda haka sai aure na bakwai shine auren kafira wacce ba ahalil kitabu ba. Duk macen da ba ahalil kitabu ba, to haramun ne aurenta. Saboda haka wa'annan auratayyan guda bakwai gaba ɗaya a taƙaice ɓatattun aure ne. Duk wanda aka yi su, duk wanda ya yi su, he dai ya yi son zuciya. Saboda haka ina jawo hankalin 'yan uwana mata, musamman auren kashin wutan nan mu muka fi yin shi. Saboda haka akwai abu a zuciyarta, tana so ta koma tsohon mijinta, he ta je ta yi wannan auren kashin wutan. Auren kashin wutan nan haɗari ne yake da shi. Mu ne har yanzu ba mu gane ba, amma yawanci an fi samun shi, an fi samun matsalar daga wurin mata. To.
Saboda haka abin da nake so in jawo hankalinmu, mu cire son zuciya. Duk abin da kaga an sa mana, shari'a ce ta sa mana shi. Ba a yin aure don son zuciya. Duka duka a nan za mu tsaya a taƙaice, saboda lokaci ba zai ba mu damar ɗaukar shi ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani ba. A nan za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.